Farfesa Abdallah Saleh Usman Pakistan ya bayyana dalilan da suka sanya shi ya yi murabus daga shugabancin Hukumar Aikin Hajji ta ƙasa NAHCON. A jiya Litinin ne dai Farfesan ya sanar da ajiye muƙamin nasa. A wata sanarwa ta musamman da ya fitar a kan dalilan ajiye muƙamin nasa, Farfesa Abdallah Saleh Usman ya bayyana cewa ya ɗauki matakin ne bayan zurfin tunani, yin addu'a da kuma shawarwari da iyalansa. Inda ya ce murabus ɗin ya samo asali ne daga dalilai na ƙashin kai, ba wai wata matsala da ya samu daga hukumar ba. Ya jaddada cewa matakin ba ya nuna wata matsala ko rashin jituwa tsakaninsa da gwamnati ko kuma hukumar da yake jagoranta. Yana mai cewa ya yi hakan ne a cikin kyakkyawar niyya da kuma girmamawa ga hidimar al'umma. Tsohon shugaban na hukumar NAHCON ya ce ya miƙa takardar murabus ɗinsa a rubuce zuwa ga Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda sashi na 36 cikin baka na dokar da ta kafa Hukumar Aikin Hajji ta ƙasa ta shekarar 2006 ta tanada. A cikin sanarwar, Farfesa Abdallah Saleh Usman Pakistan ya nuna matuƙar godiya ga Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa amincewa da damar da ya ba shi na yi wa Najeriya da al'ummar Musulmi hidima a wannan muƙami da ya riƙe. Haka kuma ya yaba wa Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima bisa shawarwari, ƙarfafawa da goyon bayan da ya ce sun taimaka masa ƙwarai a tsawon lokacin da ya yi yana aiki a hukumar NAHCON. Ya kuma miƙa godiya ta musamman ga mambobin kwamitin gudanarwa na NAHCON, shugabanci da ma'aikatan hukumar bisa jajircewa, haɗin kai da ƙwarewa wajen gudanar da harkokin aikin hajji. A cewarsa, ƙoƙarin da ma'aikatan suka yi ya taimaka matuƙa wajen inganta tsarin aikin hajjin Najeriya. Farfesa Abdallah Saleh Usman bai manta da godewa hukumomin kula da jin daɗin alhazai na jihohi ba, da hukumomin yawon buɗe ido, masu jigilar jiragen sama da sauran masu hidima, dukkaninsu bai manta da su ba, tare da abokan hulɗar NAHCON a masarautar Saudiyya waɗanda haɗin gwiwarsu ya inganta ayyukan hajji ga alhazan Najeriya. Ya sake jaddada cewa murabus ɗinsa bai da wata alaƙa da wani ƙorafi ko rashin gamsuwa da ayyukan NAHCON, gwamnati ko aikin da aka ɗora wa hukumar ba, yana mai cewa ya bar muƙamin ne a cikin kwanciyar hankali. A ƙarshe, Farfesa Abdallah Saleh Usman ya yi addu'ar Allah ya karɓi ayyukan da aka yi, ya albarkaci shugaban ƙasa da kuma sabon shugabancin hukumar NAHCON, tare da ba wa alhazan Najeriya na gaba aikin hajji karɓaɓɓe.